الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Shiri ne da muke bayyana wato ɗabi'u da halaye na gari wanda musulunci ya yi horo da su, ya kawo su domin mu siffanta dukan mu, mu masu kawo shirin da ku masu sauraron mu da su gaba ɗaya, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Dan mai kallon mu bai manta ba, a wancan zaman da muka yi da ya gabata a wancan mako, mun yi bayani ko mun fara shiga cikin wato abin da ya shafi haƙƙin makwabtaka da haƙƙin makwabci akan makwabcinsa. Muka yi matashiya da wata aya cikin Suratul Nisa: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah tabaraka ta'ala ƙarshe ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan Fakhuran.
Fakhura.
To a cikin wannan ayan muna fashin baki game da ita, lokaci riske mu ba mu auka cikin shirin kai tsaye ba. Babu damuwa idan malam zai mana ɗauraya abin da ya shafi wannan ayan, musamman inda Allah tabaraka ta'ala ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran, da ya ambato ina haƙoƙan. Kuma kamar yadda na muka yi ishara zuwa gare shi a wancan zama da muka yi cewa in aka ce haƙƙi, wato abu ne na wajibi kenan, wanda idan ka bayar kai za ka samu lada, idan kuma ka ƙi mutum zai samu zunubi, kuma Allah tabaraka ta'ala zai tinkire shi ran tashi alƙiyama ya tambaye shi dalili. Saboda haka wajibi mu ɗauki wannan abin da muhimmanci. Sa'an nan kuma idan na tashi bayarwa, kar in bayar irin cewa to shi kenan na sauke nauyi, shi kenan na huta. A'a, in na tashi in yi ina matsayi wato a matsayin ibada, kuma ina jin daɗin abin da nake yi saboda Allah ne tabaraka ta'ala ya umarce ni da in yi. Sannan kuma idan masoyinka ya umarce ka da ka yi abu, za ka yi ne cikin daɗin rai, cikin kwanciyar hankali, ba irin bari in yi in huta ɗin nan ba. Saboda haka duk lokacin da za ka ba da wannan haƙoƙan, ka ji Allah ne tabaraka ta'ala ya umarce ka ka bayar, kuma ka ji daɗin bayarwan. Idan kuma mutum bai yi ba, hakika ya sani cewa zai gamu da Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka kamar yadda na faɗi, mun kawo malam yana mana fashin baki game da ayan har mun kawo ƙarshen ta. Kawai dai ina son yi mana ɗauraya game da ayan, kuma ya yi ishara zuwa ga inda Allah ta ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Shin wanda bai girma makwabcin shi zai shiga cikin mukhtal fakhur ko ba zai zama ba? Na'am.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, barkanmu da wannan lokaci karo na gaba, inda mun fara tattauna game da haƙoƙi na makwabtaka, wajibcin su da kuma matakai da Ubangiji ya jera don a nuna mana girman su. Ya nuna a bauta wani Allah shirka ce, ko kuma Allah ya nuna a bauta masa, ya ce a girmama mahaifa, sannan ya ce a girmama, a kyautatawa 'yan uwa na kusa da marayu da miskinai. Sai aka dawo kan makwabta saboda a nuna maka girman su. Ubangiji ya fara da bautansa, sai ya jera su, ko da na 100 ya zo a inda Ubangiji ya kira bautansa ya saka shi a na 100, to kasan al'amarin babba ne.
Gaskiya ne.
Balle ba su fi abubuwa guda 12 aka kawo a nan gurin ba, ya zama ne shine na 10, shine na shida ko na biyar daga bautar Ubangiji a cikin manyan haƙoƙi. Wannan yana nuna babban al'amari ne har haƙƙin makwabtaka. Amma haƙƙi ne yanzu wanda ake wasa da shi. Zaka ga makwabci da makwabci babu mutuntawa, babu tuna yanzu zan yi gini, menene Allah zai tambaye ni a haƙƙin wannan makwabcin nawa? Babu tunanin makwabcin da nawa yanzu a takure yake lungun mun nan, maimakon in bar shi ya sake sabuwar katanga, in bar shi ya yi jingine a jikin katanga ta mana. Babu wannan. Babu tunanin yanzu wanan nan in fito akwai manyan haƙoƙi na in masa sallama na gaishe shi, babu tunanin wannan. Babu tunanin yau ya yi sati 2 ban gan shi ba, in aika cikin gidansu ina ya shiga, babu wannan. Yanzu Babu wannan.
Balle ya ci ko bai ci ba.
Balle ya ci abinci ko bai ci abinci ba.
Balle ya yi ma 'ya'yan shi kayan sallah ko bai ba.
Babu duka wa'annan, babu duka wa'annan. Ba ma tura iyalanmu Su shiga gidajen makwabta su gaishe su, suke kula wani irin hali suke da shi, babu wannan.
Mm. Mm.
To Ubangiji ce wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi, makwabci na kusa kuma dan uwanka, da makwabci na kusa wanda ba dan uwanka ba.
Mm. Mm.
Was sahibi bil jamb, sai kuma aka ƙara mana wani makwabci, shine makwabcin da kuka haɗu da shi a mota a halin tafiya, ko kuka haɗu da shi a hanya, ya zama na tafiyar ku tare ne, tafiyar kafa ce, yana gaba kana baya, za ku je gari mai nisa.
Mm. Mm. Mhm.
Kaga fa makwabtakan da ba gidan ku ɗaya ba, ba kwana za ku yi ba, wataƙila wuni ɗaya ne kaɗai, amma Allah ya ce a kula da wannan maƙwabtaka ɗin.
Mm. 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 Mhm.
Wasahibi bil jambi wa ibn sabil, sai matafi da ya shigo gari, wanda na san za mu zo tattauna a kansa.
Mm.
Wa ma malakat aymanukum.
Mhm.
To Allah gafarta malam, ka duba baiwa dai, bawa dai da siyo shi zaka yi da shi da mota duk ɗaya ne, amma aka ce ka kyautata wa bawanka, ka kyautata wa milkul yamin.
Mm. Mm. Mm.
Ina ga wanda ɗansa da ya haifa na cikinsa bai kyautata masa ba, ina ga wanda zai auro ‘yar wasu bai kyautata mata ba.
Yawa to malam, mhm. Lokacin bayi ba ne.
Haka ne.
Amma yanzu akwai irin housemate da ake abin nan, wato masu aiki masu taimaka maka a gida ko house help ko ma me kuka kira su.
Eh, na.
Su a irin yanzu ba mu da bayi yanzu a irin yanayin al'adunmu da wannan duk an yanta su haka da sauransu kamar yadda dai yake a zahiri.
Eh. Mm. Mm.
To amma yanzu akwai masu maka aiki, masu maka hidima a gida, ko masu maka hidima a gona, ko masu maka hidima a ma'aikata.
Mm. Mm. Haka ne.
To su suna da haƙƙi irin wannan ko ba su da shi?
Na. Kafin mu wuce, kar wani ya yi wata fahimta a maganar dokta.
Mm.
Ya ce babu bayi amma akwai housemate, ka ce su kenan matsayin bayi ne, za a yi komai da ake da bayi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Ba haka haɗa kai dokta yake faɗa ba.
Mhm.
Dokta yana faɗan wanda yake ƙarƙashinka ba ta hanyar ‘yan uwantaka ko jini ba, ba ta wannan hanyar ba, ba kamar ‘ya'yanka ko ‘ya'yan ‘yan uwanka ba, wanda zaka je ka ɗauko su ma'aikatan gida.
Mm. Mm. Mhm.
To duk haƙoƙin da aka faɗa na ma malakat aymanukum kana da su, banda abu kaɗan.
Mm.
Shine cewa su ba matsayin zaka iya cewa za a iya kusantan su in mata ne, ko kuma zaka iya zuwa ka sai da su, ba wannan ba.
Mm. Mm.
Wannan matsayin su na khadimai waɗanda suke maka aikin gida, ba bayi zaka ɗauke su ba.
Mm.
Suna da 'ya'yansu da suka bari a cikin gidansu, uziri ne da jarrabawa suka fada wannan jarrabawa ta babu shi har suka zo ƙarƙashinka.
Mm. Da talauci. Mm. Mm.
Amma ba mamaki wacce take maka wanke-wanke a gidanka ta fi ka matsayi a wajen Ubangiji, ta fi ka daraja a wajen Ubangiji.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Akwai wani wana
Mm.
wane ba wa na jini sosai ba, wa irin na ɗan nesa ɗin nan, yawwa matsayi ne muka ɗauke shi matsayin wa.
Eh, na san irin akwai eh.
Sai muka fita da shi muka je gonansa abin nan irin yammaci ɗin nan.
Mm. Mm.
Muka isa, muna isa, bawan Allah ne mai tawadi'u, mai tawadi'u sosai.
Mhm. Mm.
In yana so zai zo gidana, wayo yake min, sai ya buga waya ce ni kamar kai ne na ka fita ko? Sai ce a ni ban fita ba Alhaji wani, ina gida ban fita ba. Sai ce ayya ai na ɗauka ka fita ne.
To zai mm.
Kwatsam sai ka gan shi a zo gida.
Allah zan zo.
Saboda in ya ce zai zo gida ba zan yadda ba, ba zan yadda ba.
Allah sarki. Allahu akbar.
Sai in ce haba Alhaji wane, me yasa kake min haka?
Mm.
Sai ce ku almajirai ku ne aka ce mu girmama.
Mm. Mm.
Na ce ku kuma yayunmu ku ne aka ce mu mutunta.
Mm. Mm.
Yanzu ka ajiye maganan karatu, girman da Allah ya baka a kaina shine nake, ba wai fa uwa ɗaya uba ɗaya ba, amma ya girme mu, mun zama dangi ɗaya, an zama ƴan uwa ɗaya.
Mm. Mm. Na gane. Ka san irin rayuwar irin tsofaffin garuruka.
Eh to kan na manta wannan kafin ka zo analysis, ka riƙe min shi.
Mhm. Mhm.
Muka je gonansa malam, mun iso bakin gonan sai fit fit fit,
Mhm. Mhm.
can sai ya ga ba a zo ba.
Mhm.
Sai maza maza ya ce kai mu kan me wannan abin namu ne yanzu, bawan Allah yana can yana wani abin nan, dan saukan da zan yi na buɗe ƙofa sai na azabtar da shi. Kafin ya sauka sai ga bawan Allah nan ya zo, wannan mai gadin gonan, sai ga shi ya taho da gudu yana cewa ah Alhaji ne, Alhaji ne.
Mhm. Mhm.
Kawai sai na kalli fuskar mutumin na ga yana kuka.
La ilaha illallah.
Wallahi malam, sai na ce masa Alhaji wani me yasa ka kuka?
Mhm.
Sai ya ce min yanzu wannan wataƙil a wajen Allah ya fi daraja, ya fi ni girma a wajen Allah, amma zan marfon ya zo yana buɗe min ƙofa.
Mhm. Mhm.
Sai wannan kalmar, wannan abun saƙo ne ga duk wanda wani yake ƙarƙashin ka.
Mhm.
Wallahi baka san wani irin mutum ba ne.
Gaskiya ne.
Wani fa matar gida ne za ta kai wa duka wa dattijo da yake gadi a ƙofar gidansu, duka malam.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Saboda haka wa ma malakat aymanukum, wa'anda Ubangiji ya ɗora ku a kansu.
Mm. Mm.
Allah ya maka albarka da ka kawo wannan misali.
Eh malam, na ga wasu Haka irin housemate ɗin su haka.
A tsaya a mutunta su, a kimanta su. Na'am, na'am, na'am.
Wance!
Eh, sosai kuwa.
Wance!
Sosai sosai.
So ki haɗa min shayi, cikin gadara.
Haka dai, haka dai, haka dai.
Cikin gadara.
Ta fi uwarta wata ta girmi uwarta.
Ƙwarai kuwa. Eh, sai na ce, "Assalamu alaikum." Alaikum salam. Dala ina da observation akan wannan. Sai ce, "Na mene?" Sai na ce, "Wannan ma'aikaciyar, ki ji a ranki cewa da ke da ita halittan ku Allah ya yi.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Kuma kun yi tarayya a mutuntaka.
Allahu akbar.
Ke mutunci, ita ma mutunci. Abu na gaba shine ba abu ne a wurin Allah mai wahala ba ya mai da ke a matsayinta, ya mai da ita a matsayinki.
Ya iya juyawa. Wallahi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ya kamata ki ji wannan a ranki. Saboda haka, don haka kuka ɗauke su su yi muku aiki, amma in kun tashi a ba su umarni, ku ba su umarni cikin girmamawa, cikin mutuntawa, babu raini, ba gadara.
Haka ne.
Saboda in Allah tabaraka ta'ala ya ga dama, yanzu nan zai juya. Min baini ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Daga kifta ido, daga rintsa ido zuwa budewa, in Allah ya ga dama zai canza daga wani hali zuwa wani hali, daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Saboda haka don Allah tabaraka ta'ala ya dora ka a kansa, ya girme ka, kila ma ya girmi iyayenka, ka mutunta shi.
Haka ne. Haka ne.
Eh, ka ɗauke shi ne da yi maka aiki, ba a hana ka kasa shi yi maka aikin ba, amma cikin mutuntawa, cikin girmamawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Ikhwanukum khawalukum", masu aikin ku yan uwanku ne.
Haka ne, haka ne.
Saboda wata rana ne aka ga Anas ya sa tufafi mai kyau, ga mai mishi aiki shi ma sa tufafi mai kyau. Shine an tambaye shi ne koko shine yake tunanin za a tambaye shi, sai yake ba da labari. A ƙarshe kuma ya faɗi hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu muku aiki yan uwanku ne, saboda haka ku yawa kada ku ɗora musu abin da ba za su iya ba.
Allah. ‘Yan uwanku ne. La tukallifuhum bima la yutiqun. Fa in kallaftumuhum fa'ainuhum.
In kuma kun ɗora musu, ku taimake su, sa'an nan kuma ku ji su yadda za ku mu'amalanci 'yan uwanku na jini, haka za ku mu'amalance su.
Haka ne. Allahu akbar.
Saboda haka lokacin da kake son yi maka wata hidima, kar ka yi mishi umarni da gadara.
Gaskiya ne. Balma hidiman da ka san ba dole ya kasa shi ba, tashi ka yi ma.
Tashi ka yi.
Gaskiya ne.
Amma in za ka sa shi hidima kuma duk haka ka ɗauke shi, ba a ce kar ka sa shi ba, amma kar ka yi mishi da gadara, ka yi mishi da mutunci da mutuntawa haka da sauransu. Wannan yana da muhimmanci kuma baya cikin topic ɗinmu, amma ina ganin yana da kyau mu taɓa shi saboda tabbas muna da bukatansa cikin mu'amalolinmu na yau da kullum.
Mu samu tattaunawa a kansa mai cin gashin kansa.
Kuma dama kusan ni da kai kullum abin da ke damun mu mu'amalolinmu na yau da kullum, ya za a yi mu kyautata su, yauwa maimakon mu mai masu sauraron mu nasiha a kansu domin duka mu gyara.
Haka ne. Ga mun yi wa kanmu nasiha a kansu.
Allah tabaraka ta'ala gyara mana.
Gaskiya ne.
Ƙarshen ayan.
Zan ƙara dokta, zan ƙara dokta kafin na ƙarasa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Na'am.
Akwai gidan da na shiga, sai irin wacce take aiki sai ta shigo. Ina ji sai yaran suka ce, "Mama," suna kiran mahaifiyarsu.
Mhm.
Mai aiki ta zo. Sai ta fito, ta yi ta fito ta ce, "Ku zo nan, ku zo nan." Sai suka shiga.
Mhm.
Kan na sake ji kun ce mai aiki, ku ce baba ta zo.
Mumtaz.
Yawwa, wannan ina so in ƙara faɗan su.
Wannan uwa ce mai tarbiyya.
Kar ku yadda, wallahi kuwa. Kar ku yadda ma'aikata, kar ku yadda wanda Allah ya baku girma, ya baku kima.
Allah ya saka mata da alkhairi, mata albarka. Mhm.
Wasu suna ƙarƙashin ku, ku bar ƴaƴanku suke kiran su masu aiki ko masu gadi.
Kar ku yarda su raina su.
Kar ku yadda su rena su, ba ku san wani irin mutane ba ne.
Baba wanci.
Sannan ya ala gafarta malam, ga hadisi ingantacce, hal tunsaruna wa turzaqun illa bi du'afaikum.
Mhm. Mhm. Sosai.
Ubangiji ya ce arzikin da kuke yi, dukiyarku take haɓaka, kuke gani, masu raunin da suke ƙarƙashin ku su Ubangiji yake ganin yadda kuke da su, Allah yake ɗaga ku da su.
Mhm. Mm. Allahu akbar.
Kana walakanta su, Ubangiji zai walakanta ka.
Mm.
Waliyan Allah ne. To shi yasa a ƙarshen ayan Allah ke cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Gaskiya ne. Mhm.
Allah baya son mutakabbirun wa fakhur, mai girman kai, mukhtal mai girman kai, fakhuran mai kuma alfahari.
Mm. Mm. Mai takama.
Yanzu matan nan da ke cewa wance je ki zuba min kaza, wannan girman kai ne.
Haɗa min shayi.
Haɗa min shayi, ki tana wani abun nan, tana jiji da kanta.
Mm. Mm.
Sau nawa irin ki Ubangiji ya juya ya zama na ɗanta ƙarƙashin sa kika zo kina aiki. Sau nawa ɗan wannan matar Allah ya juya ku, al'amari ta juya, duniyan ta buge ku, mijin nakin watakil ba labarinsa ko kuma yana nan ɗin ba shi da abin da zai iya, sai kin je ƙarƙashin ƴaƴan wannan matar da da ita take aiki a wajen ku, ku je ku nemi abin nan, abin rufin asiri.
Sosai.
So da haka muhtalan fakhuran, aka ce duk wanda yake mumini ne, to ko ba zai taɓa wa'annan abubuwan nan da aka faɗa ba. In ku ga mutum cikin abubuwan da aka ce a kyautata yana walakanta ɗaya daga ciki, to an cire masa sifa ta imani.
La ilaha illallah.
Eh, babu sifa ta imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithannahu.
Malam.
Tace mala'ika Jibril, Annabi yake faɗa, ya ce ya gaya mata mala'ika Jibril da ya zo ya riƙa gaya mun, makwabcinka fa ka kula da shi, ya kai Muhammadu, kar ka manta haƙƙin makwabcinka fa ka kyautata musu. Sai an yi shiru sai ce ya Muhammadu, tunda mala'ika Jibril ne malamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kula fa da haƙƙin makwabci ya Muhammadu.
Alayhi salatu wassalam.
Sai an shiga wani abu sai ƙara, sai manzon Allah yake cewa ni na tsammaci ma a ƙarshe zai ce makwabci in ya rasu makwabcinsa za a raba gado a bashi, saboda girman makwabci. Yanzu ina yake girmamawa ne, ina yake kimantawa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mazala, ma ma'ana mazal?
Bai gushe ba. Bai gushe ba. Yayi ya maimaita.
Ya yi kana mawjudan wa yatakarraru, ko yana ya faɗa ya maimaita, ya faɗa ya maimaita.
Yayi ya maimaita. Yayi ya maimaita.
Kuma wasiya yusini, wasiya, yana masa wasiya saboda girman al'amari.
Wasiya.
Annabi ke cewa khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibi. Abokanai waɗanda suka fi mutunci a wajen Ubangiji shine abokin da ya fi girmama abokinsa.
Wannan hadisi lallai yana buƙatar mu tsaya akan shi.
Wanda zaka samu yana buƙata zai na
Yana buƙatar mu tsaya akan shi ko mai fashin baki mai kyau akan shi.
na na
Tabbas. Hadisi ne ingantacce, rawu Ahmad da Al-Imam Tirmidhi kuma yawwa eh.
Sahawul Albani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi wa khairul jiran inda Allah khairuhum li jarihi. Ka kalla ka gani.
Na
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alheri a cikin abokai a wurin Allah, to wanda ya fi ni da kai abokai ne, to wane ne ya fi alheri ni da kai a wurin Allah?
a wajensa inda Allah. Barin ce wani abu akai.
Ina zuwa malam.
Wallahi ina da abubuwa, kai ma na san kana da abubuwa, saboda ba abu ne da muke da matsala a cikin.
Ina zuwa, ai ina son ina son in jefa maka ne sai ka ci gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ni da kai mu abokai ne.
Ni wa yafi kirki ne, ni da kai kan da Allah? Mu tsaya mu duba.
Ai a wannan sai mun fita, sai an sauke mana kyamara gabata wannan.
To fita za mu yi bayani.
Amma yanzu da ni da kai abokai ne.
Allah ya sa duk masu kirki ne mu.
Yau eh, amin ya rabbal alamin. To cikin mu wane ne fi kyautata ma dan uwansa?
To shi yafi matsayi a gurin Ubangiji.
To ya fi alkhairi a wurin Allah, ya fi matsayi.
Allahu akbar, Allah.
Haka makwabci da makwabcin shi.
Wanda ya fi kyautatawa shine ya fi matsayi a wajen Ubangiji.
Yawa, to ya duka wa'annan ababen bangarori ne guda biyu.
Allahu akbar.
Muna da abokai ya junanmu, sannan kuma muna da makwabta.
Haka ne, haka ne.
Ni mai magana ina da abokai, kai mai saurana kana da abokai.
Haka ne.
Yanda kake da makwabta, to yanda kake da kai da abokanka, wa ya fi kyautata ma wani? Malam, dole mu tsaya mu yi fashin baki game da wannan.
Allahu akbar.
Idan baka amfani abokinka yanzu ba, sai kun mutu lokacin da bai da neman ka baka neman sa.
Haka ne.
Abokinka yana cikin bashi, kai kana da wadata, ba za ka taimaka mishi ba?
Haka ne. Allah ya sa ma ya tsaya a bai taimaka masa ba, in bai je yana gulmansa a gefe ba.
Yawa. Kana da wadata, abokinka yana cikin halin kakanika yi, kana da inda za ka tsame shi, amma ka zira mishi ido, bal kila ma kana mishi da danke ta, ko ka ce maganinsa kenan.
Haka ne.
Ka fita malam.
Haka ne.
Al-Imam Shafi'i yake cewa idza sabbani nadlun tazayattu rifatan wala aiba illa an akuna musabibu walau lam takun nafsi alayya azizatan lamakkantuha min kulli nadlin tuharibu walau annani as'a li naf'i wajadtani kathira tawani lilladhi ana talibu walakinnani as'a li anfa'a sahibi wa arun ala shab'ani in ja'a sahibu. Wannan yana ci na a zuci ƙwarai da gaske, amma na yi maka matashiya ne domin ka dira akan
Haka ne. Ga lokacin ya karato, saura mintuna kaɗan, ga kuma zo abu muhimmi da za mu taɓa, amma ba zai gagara ba har yanzu.
To malam, ko da a taƙaice.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin abokanai a cikin su biyu ko su biyar ko su 100, wanda ya fi Amfanar da sauran abokanan nasa kason amfanuwa da suke a wajensa ya fi na kowa, shine ya fi su alheri a wajen Ubangiji.
Na gane.
Mafi alkhairin maƙwabtaka, makwabta wanda shi a wajen Ubangiji, a gurin Allah, wanda shine zababban Allah, bari mu fito da shi da kyau.
A wurin Allah.
A cikin sauran makwabtan shine wanda ya fi bibiyan matsalolin sauran 'yan uwan, ya fi shiga al'amarinsu.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren ziyara, ta ɓangaren jin halin da suke ciki, ta ɓangaren aljihunsa, ta ɓangaren kyautata musu, ta wa'annan ɓangarorin a ce shi ya fi, to shi fi alkhairi a wajen Ubangiji.
Allahu akbar.
To a nan mafhumul mukhalafa, mafi sharrin makwabci shine wanda ya zama na ƙarshe. In su 10 ne, wanda yake ɗaukar na 10 shine mafi sharri.
Abokai fa?
Abokanai idan su uku ne, wanda ya fi alkhairin to na uku shine mafi sharri. Wancan mafi alkhairi ba yadda za a samu mafi alkhairi sai samu mafi shar. Kishiyo ne guda biyu suke tafiya. To kar mutum ya yadda ya zama mafi sharri. A nan saƙon da nake so na isar, ko ga ina ta gaggawa, na san yadda abokanai suke. Wasu abokanan wai suna ɗauka aboki da shi Allah Allah yake kuɗinsa in za a yi tafiya ya sha man mota, ya saka motansa, in an je hotel ya ciyar da su, a biya kuɗin hotel, in an zo wajen restaurant ya saya musu abinci, in akwai matsala shi kullum kuɗinsa ne. Wai shi ana ganinsa wawa ne.
Su masu yinƙewa, masu yinƙewa su suna ganin su suna da wayo.
Su masu yin su suna riƙewa, suna gani wai shi wawa ne. Su suna da wayo.
Ya fi su wayo wallahi.
Kuma wallahi wani abu da na lura, Dakta, kuma na barka kai wannan lura, na san kai ma result ɗaya za mu fita da shi. Wallahi duk abokin da in an yi tafiya shi yake jurewa ya yi wannan ɗawainiyan, ya ɗau wannan, ko su yi ko kar su yi, ba ruwansa, shi dai Allah ya bashi ya yi, wallahi ya fi ci gaba da ya fi ɗaukaka. Kai ba kula da wannan ba?
Gaskiya ne. Wallahi na kula.
Masu wayon nan marasa mutunci sai na faɗa. Waɗanda su kullum akwai wani ba ka so a ba da misali, akwai wani so ya ce wane fa shi idan za a yi tafiya, in dai an shirya za a yi tafiya saura kwana 3, to duk abokan da za a tafiya da su sai ya je ya korafe su cewa ba shi da kuɗi. Dan in an yi tafiyan ya yi shiru a yi komai, kuma wallahi hanyarsa ta fita su.
Ha? Shi ba zai yi ba. La ilaha illallah.
To har yanzu Dakta, mu koma abokananmu na baya. Can baya abokantaka ta gaskiya kenan. Idan wayannan abokanan masu aikin hannu ne, bari in ba da misali a can tasowanmu a yankin da nake, yanki ne gurin da ake da irin babban dutse ɗin nan, za a turo dutse a faffasa a tara ƙasa ake sayarwa masu tifa. Na san wasu daga cikin abokananmu idan za a yi aure sai a ce to yau dukkan abokanai kowa ya haƙura da aikin kansa, a je a zaɓi location guda ɗaya, a aikin da za a yi yau gaba ɗaya gudunmawan wane ne.
Allahu akbar.
Idan mutum zai yi trip ɗaya na dutse ya sai da shi, misali a yanzu ana sai da shi 25,000 zuwa 30,000 misali a yanzu kenan ko, sai su ce to yau dukkan mu 12n nan, idan mutum a sati ne zai aikin, ko abokinmu a sati ne zai samu trip ɗaya, sai a ce a wuni ɗaya a zo a masa, sai a yi, sai a ɗauki 30,000 sai a ce ga gudunmuwan mu.
Allahu akbar.
Idan manoma ne irin masu tafiya walka, ana cewa walka ko ban san me kuke kiransa a wajen ku ba, sai duk abokanai su ce mu je mu nemi noma a gonan wani, yau gaba ɗaya abin da muka samu na noman za mu ba wani zai yi aure ne, wani an masa kaza, yawwa kwadago, yawwa kwadago, da Fulani ana ce masa walka, duk muna ce masa kwadago, wannan aikin kwadagon.
Kwadago muke ce masa a Hausa mu.
To wannan shine abin da abokanai suke yi. Duk kuma nau'i da ka sani na abokane, da negoginsu, da ustazansu, da wane ne ɗinsu, da wane ne ɗinsu, yanzu da ke duk kowa ya ɓata kansa wai sai aikin salari. Sai ka ce to a bari sai ƙarshen wata, wani fa sai a yi wata 3 bai ɗauki kason da aka yi na alkawarin da zai zo ya taimaka abokinsa ya bayar ba. Saboda me? Abokantakan da daban take da abokantakan yanzu.
Allah ya gyara mana.
Abokin yanzu shine a lokacin da kake taimakonsa, shi kuma a lokacin yake shiri ta ina zai na ƙasa ka.
Kuma?
Ƙwarai da gaske. Cases na abokanai da yawa ga waɗanda su suke taimakawa ko kuma su ne suke musu zagon ƙasa a ci gaban rayuwarsu. Wannan suna nan kaca-kaca dokta. Da yawa.
Subhanallah.
Da waɗanda ma za ka samu, wallahi wani da muka tattauna da shi, abokanansa ne mutum huɗu, dukkan abokanan nan shine yake musu duk abu na mutunci. Tare da su suka tashi suka tafi nema masa aure a wani gari mai nisa. Amma wallahi an dawo, su suka sake haɗa group suka koma suka je duk rashin mutuncin da suka yi akan bawan Allah nan, bai san hawa bai san sauka ba. Abokanai fa kenan.
Subhanallah.
To wannan ita ce abokantaka mu ta yanzu. Abokanai a kasuwa, sai ka samu wanda yake da burin wane zo, wane zo, wane zo. Akwai wanda na san da aka tashi masa sharri, sai da aka masa sharri cewa sai da kan mutane ke.
Subhanallah.
Kuma friend ne, kuma group na friends, kuma aka yada a cikin gari.
Allah ya kare mu.
To wannan ita ce matsala kenan. Mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya gama mafi alkhairin abokanai. Kar ka yi dan sai an saka maka. Ka yi, Ubangiji ne zai saka maka. Duk wanda kake ga mai buƙata ne cikin abokanan, ka san Ubangiji ya maka umarni ka je ka kyautata musu, ka mutunta iyalansa, ka yi duk abin da ka ga ya dace. Sannan ya yan uwa, mu taimaki junanmu, ba sai an mutu ba.
Shi abin da nake so
Idan an mutu, idan an mutu, wata 2 ne. Duk wanda ya mutu, abokanai wata 2 ne kawai za su yi kai kawo akan matansa da 'ya'yansa. Daga an yi shikenan, an manta, an shiga wani abu da kan kuma sai kuma wani ya sake rasuwa.
Yan uwa masu kallon A lokacin da aka ɗiban wannan fili yana son ya kawo jiki, kuma wa'annan matsaloli ko kuma ababen da muke tattaunawa ababe ne masu cin zuciya, kuma ababe ne wa'anda muke rayuwa a cikinsu kullum.
Allah ya mana tofiki.
Akwai abokai, akwai makwabta wanda kullum kukan da muke yi ya junanmu, sai ka ji an ce wane ya samu abin duniya ya zubar da abokansa, ko ya zubar da yan uwansa, ko ya zubar da makwabtansa. Shi yana ganin tun da jifa ta tsallake kanshi ta fada kan uban kowa. Haka da wayannan duka wayannan ɗabi'u ne da halaye wanda ba su da kyau.
Yahudiya.
Wanda kuma ya wajaba gare mu duka wato mu nisance su. Kuma kamar yadda malam muke magana dai akan magana muke kan maƙwabtaka, amma duka wa'annan ababen rayuwa muke a cikinsu. Kuma kai in baka taimaki dan uwanka ko abokinka a duniya ba, sai ya mutu ne zaka taimake shi? Sai lokacin da bai da buƙata zaka taimake shi? In baka taimake shi a nan ba, ba shi da bukatan shi, baya shi da buƙatar ka. Kai kuma dan uwa mai kallo na, mai sauraro na, kana da aboki, ba na ce wai wato ka yanke zumunci ne ko na abu ba, amma duk abokin da kake da shi yana da daman ya taimaka maka, amma kuma ya ƙi taimaka maka, kuma ya san halin da kake ciki, to kasancewa tare da shi da mu'amala da shi ba amfani.
Gaskiya ne.
Ba amfani. Gara ka rabu da shi, ka nemi wanda zai amfane ka. Ina ganin za mu dakata a nan. Ni mai gabatar da wannan shiri a wannan lokaci sunana Abdulrahman Sani Yakubu. Ina miƙa godiyata ta musamman ga bakon shirin a wannan lokacin, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dogaci daga Gombe. Allah tabaraka ta'ala ya saka da alkhairi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.